Ya ce to a shigar da kayan nan gidan har da buhun shinkafa. Da aka sa kaya sai mai gidan yana gidan. Sai ya ce kai ba na nan ba ne, ku fita da shi. Ya ce ai Alhaji wani ne ya ce mu kawo. Ya ce Alhaji wani kuma ku fita da kayan nan ba ga gidansu za ku yi fara masifa ba. Sai da aka fito da kaya. Ya biyo iya masifa aikin banza bayan an har isgilanci za a fara mana dan an ba mu da shi kai ya kai. Yana fitowa ga Alhaji a ƙauye, malam wani sai ka dai sifar alhajin ba na rashin mutuncin ba ne. Ya ce me ya faru? Ya ce a na ji za ka yi auren wancan ne shine na ce ga kayan nan ina ga ai za su taimaka. Kawai sai zauna kama kuka. Kawai sai kama kuka. Da yi kuka godiyar fa bata zo ba, kukan ne shine godiyar kawai. Alhaji kuma ya ce inda wani matsala ma da Allah a faɗa a yara su zo su faɗa. Aka sake ɗan karkacewa aka masa dunguje aka ce ga wannan ya asa ɗan abin da bawo. Ya koma gida ya ce yanzu Alhaji wani ne mun wannan abu wallahi ban taɓa tunanin zai mun haka ba. Ha aka zo aka yi aure, a wajen aure ma ya ɗan yi ihsani. Ana nan dai bayan an ɗan kwan biyu aboki ya sake dawowa. Aka sauke gilas shi da kansa ya sauke mu. Daga assalamu alaikum. A ana sanar da Alhaji haka. Ya ce ta Allah ya ka gani. To mu talakawa dama an sai da ɗan abun nan ko ba haka ba ne. Allah ya wadata ka, ka ɗan ɗame ta ko ina, ka sa ƙarfe ta saman gidanka, ka ja ko ina ka rufe kif, motar ka ka zuba baƙin gilas ba za ma a san ka bai ka shiga gida an rufe gate. Bayan ka shiga ba za ka fito wata motar sai an rufe gate kar a ganka saboda talakawa ɓarayi ne. Ka kyautata musu ka gani su za su koma maka 'yan gadi. Barayi su zo suna buga ƙofar ka ko da bindigogi Allah za a fito. Wani zai iya salwantar da rayuwarsa dan kai saboda kyautatawa da kake, amma sai ka ɗan ɗame. Barayi suna ɗirka ma duka suna ko kashe shi munafikin banza saboda baka shuka mai kyau ba. Saboda ka hali mai kyau jari ko idan kai za ka gani. Na. Fa'u mujassima. Idan abota kake yi ka zama na kirki, ya ce wallahi za ka ga yadda mutane za su rinka cika a ƙofar gidanka, da masu cika alƙawari da masu sabawa da menene. In dai ka zama kana da kirki, wala ƙofar gidanka zai zama default. Kuma ko da ba mai kuɗi haka na zahiri ba, 'yan siyasa za ka ga ana taruwa ƙofar gidan wasu, da a ce in sun fito masifa suke ba za a taru ba. In ka ɗan fito, eh, wane ne suka zo, to ga wannan kowa ya ɗan samu 5,000 5,000. Za a wani ko tuwon masara kake fito musu da shi gobe za su dawo. Ka rasa meye ba za ka kyautata ba, tuwon masara da safen nan misali an tare nan an fito za a zo da shi tire-tire a karya a tafi. Wala gobe sai an dawo. Amma sai zama kai da su za ku yi ne a gurin ma wani da shi ake yi ne amma kofi a wata ba zai ba ku. To hali mai kyau jari. Ya cikin rayuwarka da cuɗanyarka za ka ga abubuwa da yawa da abokanan cuɗanyarka da abokananka kuma wanda ba na zaman gida, misali abokanan ko na kasuwa ko da wani abu ne ya haɗa ko in dai mai kyau kake yi to wallahi za ka ga abin da za a maka mai kyau. Na. In mika lissafi na mudarin hatta zai ku biki maka sufa. Yake cewa har za ka ga da kirkin nan naka za a iya ganin wanda ba mai kirki ba shi ma ya dawo mai kirki. Idan ka zama mai kirki, marasa kirki da suke tare da kai su ma za su iya juyawa masu kirki. Wani lokaci idan ya zama cewa kana sakewa ɗin, ai a cikin mutanen ka ana cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade ko? Idan bafadan ya zama mugu, kai ka zama na kirkin yau da gobe sai ya iya juya wannan bafadan shi ma ya dawo na kirki. Sai dai in bai juri zama ba. Idan ko ba zai canza ba wata ran za ka gano shi ba za ku shirya ba. Za ka ce a raba wa mutane 5,000 5,000 sai ba su 500 500. Gobe ka ji ba wata labari zai dawo maka. To idan kai na kirkin ne za ka masa nasiha zai gyara, in bai gyara ba kuwa za ku yi rabuwa ai. Na. Allah yake faɗa Qur'ani ke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi annabi dai Allah ya ce bai aiko shi ba face sai dan shi rahama ne ga dukkanin talibai. Shi yasa har ma an ce rahamar kowa da ya samu har mala'ika Jibril ya tambaya ce shi ma ya samu.
Kowa ya samu, wanda ya ce bai samu to ba ma wai musulmi ba, in ka shiga wutan ma ba za ka same shi ba. Kafirai fa sun samu, ba wai kai musulmi ba, kafirai wanda baya sallah ba musulmi ba, ya samu rahama, ya same ta a nan duniya, idan an je lahira kuma zai ƙara samu. Ba musulmi ba, kafirin da baya sallah, idan an je filin kiyama sai ya san cewa annabi rahama ce. In ban manta ba, ba ana cewa ranar kiyama za a kawo rana tana tafasa ƙwaƙwalwa ba? Ba ana yi ba? Ko tsakaninta da kai bai wuce haka ba, ƙwaƙwalwa na tafarfasa. Za a tashi wai a je gurin Annabi Ibrahim ne ko? To annabawan nan dai kusan ulul azami nan duka ana zagaya su, a ce masa an zo neman ceto dai, matsala ta kai matsala. Shi ma ce ni ma ta kaina nake yi. Wancan ma aje ya ce shi ma ba zai iya ba. A cikin wayanda ake zuwa neman da su ba, wai su ma fa akwai kafirai. Kafiri yana cewa a yi hisabi ya san makomarsa ko da wuta ce, ya gaji da wannan tsayuwa. Kaga ko in ya samu wanda zai sa a yi hisabin, ai ya samu sauƙi kenan. Daga lokacin da aka samu mai gida zai ce shi ne da wannan ranar, kowa ba zai iya ba. Shi yasa muke cewa kamar jarrabawa ce na makaranta, kowa ya gama jarrabawa, an tashi ba da sakamako, sai aka ba wa annabi shi kaɗai. A filin kiyama ba wanda ake ba shi shaidan ya yi aiki in ba annabi ba. Kowa za a ba shi wani abu da ake cewa wannan statement of result, wanda suna boko sun san shi ko? To kowa za a ba shi statement of result. Wanda yake karɓar certificate annabi ne shi kaɗai. In an ba shi ma kuma za a ba shi tuta a masa rumfa. Kowa yana ranar sintir, annabi yana da rumfa, yana da tuta da kaya da ba a taɓa kallon irin shi ba. Kuma an ɗauki certificate an ba shi, Allah sai ce masa na gode. In banda annabi, wallahi babu mutumin da Allah ce masa na gode, babu shi.
Sallallahu alaihi
Annabi ne kaɗai Allah ke ce masa na gode. Da kake zake cewa liwa ilhamdi, za a ba shi tuta ne saboda Allah ya gode masa, sai a ce an ƙara karrama shi a wannan filin taron.
Ba a tashi ba har yanzu.
To saboda samun wannan sai ya zama ba mu iya cewa komai a ranar kuma. Idan Allah ya yi tambaya a filin kiyama, motsi ba mai iya yi. Allah zai ce yau waye da mulki? Allah saka wannan bawan Allah ƙala rawi ya ce a lokacin gagana. Ba mu iya cewa komai, annabi ne kaɗai yake ba da amsa. Sai Allah yau kai ɗaya ne da mulki. Saboda shi kaɗai ne ya iya magana, kowa kurma ne a wannan gurin. Sai ce ni zan iya, sai ya karɓi abun ya tafi wajen Allah, ba wanda ya san inda Allah yake sai shi kaɗai. Idan ya je ka gane shi ne awwalul abidina kuma akirul abidina, shi ne farkon masu bauta kuma shi ne a ƙarshe. Yana zuwa a ranar kiyamar ma sai ya yi sujada, babu wanda ya isa irin wannan sujada sai shi kaɗai. Sai ya yi sujada, sai Allah ce ai ka gama, ai ibada ta ƙare, yau ranar bayarwa ne kawai, tashi ya Rasulullahi, me kake so in baka? In ceto kake so an baka. Wai baka tambaya ba ne fa, sai a ce tambayi an baka. Ka gane tsakanin Allah da annabi, wai saboda son ya kai so har Allah ne ma yake ce tambayi an baka. Babu wanda yake da muƙamin tambayi an baka sai annabi shi kaɗai. Shine masu shari'a suke cewa mai muƙamin saltu uɗa ko to an bashi. Ke sa ake cewa idan mutum bai gane ba sai a ce masa ai Shehu wani ma zai ceto, ka ji ba wa Shehu su ma zai ceto. Wannan sun mai da Allah ma abokin wasan su. Annabi ya ce za a ba shi ceton mutane 70,000. Idan ya dawo zai yi sujada, Allah ce biyu ba sujada ne, ƙari kake so ce, ƙari nake so ce, to kowane mutum ɗaya an ba shi 70,000. Ce maka haka annabi ne zai dawo ƙara kama mutane 70,000 ne, kowa zai je kamo 70,000. To a cikin haddasa Shehu wani da kake adawa da su ɗin.
Ƙara kusa.
Iyi, ba kana adawa da Shehu wani ba, to da shi a ciki. Ina ma ka dage ya san ka, kar ka zama ɗan dalilinsa. Wallahi in ya san ka ranar zai kamo ka kai. Ya jefa ka a wannan garin da ake faɗa, yana sa mutane a gari ko. To da Shehu a ciki, ka san ko zai barka ba ko? To mu dai muna nan tare da Shehu.
In kana gadara kai wai annabi za ka bi kai tsaye, ka je ka gani ko gidan Mai Mala ba ka isa ka je kai tsaye ba dan ubanka. Bare gidan annabi. Shi ai abu ne nan waye ne ma. Mai Mala ne ko Mai Mala ba ka isa ka je gidan shi kai tsaye ba, sai annabi ne ka ce mu annabi za mu bi kai tsaye, bi shi ka gani baka sha wahala ba. Wannan ba littafi ba ne wanda ya rubuta an ka karanta shi ka bi. Wanda ya rubuta Muwatta ba Imam Malik ba ne, ka karanta shi ka bi. Ina ka lallaka mana ka je ka karɓo karatun tabun annabi in gaskiya ne. Saboda tsabar renin wace Ibrahim kaɗai za a zo ana ta gaya maganan banza. Mu ba ruwan mu da shi, mu annabi za mu kama. Mu bai san ta inda ake kama annabin ba. Ka bar shi ka ce kama annabin, wallahi bai san ina zai kama ba. Zai ce ai ka kama hadisi da Qur'ani shine ka kama annabi. To hadisi da Qur'ani ma bai iya kamawa ba. Ba su ya riƙe ya bata ba. Ai za ka samu mutum Allah Qur'ani ya gama magana yake cewa da Qur'anin za ka kama kuma ka bata. Yudillu bihi man yasha'u wa yahdi bihi man yasha'u, kuma Qur'ani ne. Allah shi yake shirya da mutane. Idan ka ce za ka yi ƙoƙarin shirya da kanka ko ɓata za ka yi. In ka ɓata ma irin ɓata ɗin nan wanda ba a samun mutum. To mu dai mun kama ƙafan waɗanda za su kai mu gurin annabi. Baka isa ka isa ko annabi kai tsaye ba, annabi tsada ne da shi. Inda a ce annabi ba mai tsada ba ne sai ka je ka lallaɓa. Ba irin gwamna Mai Mala ba ne ma bare ka ce za ka je ka gidan shi. Ai akwai wanda ba gwamna ba, ba sarki ba, ba komai ba, samun su sai ka sha wahala. Wannan ba komai ba ne shi, wallahi aka ce ka nemo shi sai ka sha wahala. Saboda tsabar an rena annabi ka ce za ka kama annabi kai tsaye, wallahi ƙarya kake. Annabi ba wasa ba ne. Saboda tsadan annabi ne ya zama ba a iya samun shi a ƙaramin lokaci. Masoyan annabi ka